أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na Fatahul Anwar, to shi ne za mu ci gaba. Malaici Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alfati lima ugulga. Allahumma ya Allah, salli kai salati wa sallim kai tsira da aminci ala sayyidina Muhammad a bisa shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alfati lima ugulga, wanda ya buɗe zukatan kafirai sanya musu hasken musulunci. Alfati lima ugulga, wanda ya buɗe zukatan kafirai sanya musu hasken imani. Alfati lima ugulga, wanda ya buɗe zukatan musulmai sanya musu hasken ma'arfa sanin Allah. Mala ya ce idan muka duba za mu Allah subhanahu ta'ala ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam magana cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ma'ana Ar-Rahman Ubangiji shine allama al-Qur'an, ya sanar da al-Qur'ani. To waye Allah ta'ala ya sanar mu al-Qur'ani? Shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana aiko mala'ika Jibrilu, ma'ana ya ɗauko al-Qur'ani daga Baitul Izzati zuwa wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi al-Qur'ani an sauka da shi a Baitul Izzati, annabi sallallahu alaihi wasallam ana ɗauko shi daga can ana kawo masa. Domin Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, ma'ana a cikin daren Lailatul Qadr aka sauka da al-Qur'ani. Wani wajen na ce kuma shahr Ramadan allazi unzila fil Qur'an, ma'ana a watan Ramadan ne aka sauka da al-Qur'ani. To amma a cikin watan Ramadan din shine a daren Lailatul Qadr, amma a daren abin da aka sauka da ikra da aka saukar. To shine Allah subhanahu ta'ala ya sanya mana azumi, ma'ana wata guda, ma'ana kaman godiya ce muke ma Allah da samun alqur'ani da samun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fi kowa sanin alqur'ani. Sannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa har zuwa yanzu abin ya zo mana. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ma'ana an ji alqur'ani daga bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shi ya fi kowa sanin alqur'ani. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce mai a wata aya, sanu qur'ika fala tamsa rasulullah, za sannu za mu karantar da kai ma'ana dukkan wasu ilimai. Ma'ana Allah ta'ala zai da sanar da shi ulumul awwalin wal akhirin, ma'ana ilimin mutanen farko da na ƙarshe. Sannan kuma Allah ya daɗa mai da wani ilimi wanda ba wanda ya sani a cikin dukkan halitta. To shi Allah ta'ala ce da sannu za mu karanta ka ya rasulullah, fala tansa, ba za ka manta ba abada, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Domin ma ta sha'una illa an sha Allah, duk abin da zaka yi sai Allah ta'ala ya da kai. Idan ka kai wannan abun to Allah ne yadda, idan ko baka yi ba to Allah ne bai yadda ba. Innahu, domin sha Allah, ya alamul jahara, ya san duk abin da kuke bayyanawa da abin da zaka aikata a fili da abin da zaka kudure ma a fili, wa ma yakfa, da abin da ke zuciyarka. Domin sha Allah ta'ala inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ta'ala shi ya san abin da yake cikin zuciya. Domin shi inna Allah la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, ba abin da yake buye ma Allah a cikin sammai da ƙasai, domin shi ya halicci samman, shi ya halicci ƙasa. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ma Allah ce idan muka duba cewa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Cewa Allah ta'ala ya ce zai sanar da shi sannan ba zai manta ba. To wannan ƙofa ta mutum ya haddace abu bai manta ba, ma'ana an samu fatahi ne daga fatahin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ta'ala ne ya buɗe wannan ƙofa. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ta'ala ya sanar da shi. Domin akwai waɗanda duk abin da suka ji, akwai wanda in za a biya littafi 20 a rana, ma'ana ba zai manta ba. Sannan kuma duk abin da ya ji ma'ana yana nan da abin. To wannan abin ƙofar a buɗe take. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, shine zama al-fatihi lima ugulga. To sannan sai zama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai zama Allah ta'ala ya yi mai haka ne ba don komai ba, domin dukkanin ilimai Allah ta'ala ya amfani da shi domin ilimin su fito ta wajen sai na Rasulullahi, domin shi Allah shine al-alim. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine zai mana bayanin dukkan wasu ilimai da su fito daga halar zatin Allah da duk wasu abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sa ya gaya mana a cikin Alqur'ani ta bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mala ya ce idan muka duba mu ga wannan daga cikin annabawa, ma'ana Annabi Musa alaihi salam, shi ma Allah ta'ala ya ce wa kalama Allah Musa taklima. Allah yana zance da Annabi Musa, ma'ana yana zuwa dutsen Dur Sina, idan ya je zai magana da Allah. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya gaya masa duk wasu abubuwa na at-Taura. To shine sai ya zama Allah subhanahu ta'ala da ya gaya masa wannan abin cewa duk abin da ake gani a Taura ka riƙe. To shine Allah ta'ala sai ya kira Annabi Musa wannan qala ya ce ya Musa inni istafaituka 'ala nasi bi risalati wa bi kalami wa kuz ma ataituka wa kun minash shakiri. Sai Allah ta'ala ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni istafaituka, ni ne na zaɓe ka. Ma'ana Allah ya zaba Annabi Musa a cikin mutanen lokacin, ma'ana ya bai da shi annabi, sannan kuma yake munajati da shi bi risalati, ma'ana Allah ta'ala zai aiko shi da sako ya bashi a Taura, wa bi kalami kuma zance na ne ma'ana ita a Taura. To sai Allah ta'ala ya ce masa fa khuz ma ataituka, ma'ana ka riƙi abin da za mu baka na wannan sako wanda za ka yi mai Fir'auna, ka fa khuz ma ataituka, idan ka yi wa kumina shakirina, ya zama kana cikin mutane waɗanda za su gode ma Allah. Domin idan ka gode ka riƙe, to in ka je wajen al'ummarka su ma za su riƙe saƙon, sannan kuma su ma su yi godiya. Saboda Allah ta'ala sai ya ce ma Annabi Musa yayi wannan. To shine idan ya kai saƙon za su ji daɗi kuma su riƙe su yi godiya. To saboda haka sai ma Allah ya ce idan muka zo za mu ga cewa Allah ta'ala ya zaɓa Annabi Musa a nan a cikin mutane lokacin, sannan ya ba shi saƙo. To saboda haka da ya ba shi saƙo, shi kuma Annabi Musa ana so ya je isar da wannan saƙon ne. To amma sai ya zama shi Annabi Musa alaihi salam sai ya zama yana neman wasu abubuwa a wajen Allah. To da ya zama yana neman wasu abubuwa a wajen Allah, saboda idan zai tafi kai saƙo ya zama ya tafi da wani, ba sai ya je shi kaɗai ba. To shine Annabi Musa ya roƙi Allah a haɗa shi da ɗan uwansa. To shine malam ya ce zami tunani ana muga cewa Annabi Musa Allah ya zaɓe shi. To amma duk annaba ba wanda Allah ya zaɓa wanda yake sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi Musa Allah ya keɓance shi da wasu abubuwa ne wanda zai kai mutanensa a cikin Attaura. Amma ko shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ke shi ne wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ce ya Rasulullah, mun aiko ka ne gaba ɗaya mutane duka, bashiran kai musu bishara, sadaka wa naziran kai musu gade, kai musu bishara duk wanda ya aiki kaza da aiki kaza wanda Allah ta'ala ya ma wa'insa to zai shiga aljanna. Wa naziran sannan kai musu gargaɗi duk wanda ya aiki Allah ya hana aiki kaza da aiki kaza ya ji ya aikata to zai shiga wuta. To saboda haka kuma Allah ya aiko shi ne mutane da aljanu gaba ɗaya. Saboda haka Allah mun gode ma, ka sanya mu daga cikin bayanka wanda za su karɓi saƙon sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen bin abubuwan da Allah ya aiko shi da shi da kuma abin da aka hana mu hannu albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.